Ko ta yarinya da irin wannan da ake samun larura ta zina aka haife ta. To sai aka kai ta wurin wata ‘yar uwarta, aka ɓoye maganar. Aka ɓoye maganar. A nan ta primary, ta secondary, har ta samu hadda Ƙur'ani. Ta tafi College of Education, ta je ta NCE da hijabinta kirki cikin yaran da ake yaba. Wani bawan Allah ya ganta yana so. Kasa a irin wannan lokacin dama tonan silili yake tasowa. Wallahi sai wani zagaya ya ce masa ai ba ta da uba. Malam, duk abin nan aka yi destroying ɗin gabaki ɗaya yarinyar nan. Ta shiga wani irin yanayi, ta kasa cin abinci, ta shiga damuwa, ta shiga ɓacin rai, ta ma fara tunanin ita kawai bari ma ta je ta koma ya iska kawai, hijabin ma ta daina sawa, makarantar ma ta daina zuwa, kawai ta shiga titi, kawai ta je ta zama ya iska. To sai suka zo suka same ni daga can wata jiha ce. Na ce a nemo yarinyar. Na zo na yi mata bayani, na yi mata bayani, na yi mata bayani, har dai na samu hankalinta ya kwanta. Duk wani dalili da na shina. Rai za ka ceta, za ka ceci rai. Sannan na nemo wanda zai aure ta ɗin. Shi ce shi yanzu matsalarsa shi wallahi ko ma mecece ita shi zai iya aurenta haka. Amma iyayensa sun riga sun ji labarin. Yana faɗa haka na ce to a haƙura. Saboda ko me ta zama, wataran ‘ya'yansa da zuriyarsa da ita kanta in mata suna faɗa wani abu ya taso sai an goranta mata. Ce ƙara mu ma muna da iyaye, sai an jefa mata magana. Ƙarshe kawai shawarar da na basu, a canza mata location gabaki ɗaya. Suna da wasu 'yan uwa a wata ƙasa ko a wani yanki da ba san tarihinta ba, a ɗauke ta a kai ta can. Ko yau wata ta zo min da irin wannan na ofis ɗazu, ta ce akwai yarinya da ta ɗauko a gidan yara tun tana jaririya, tun ba ta fara shan nono, daga shan nono ta ɗauko ta. Yarinya ta gama secondary school, ga ƙwaƙwalwa, ga ƙur'ani, ga ɓangaren boko. Ce to yanzu aure ya zo. Wata ce bata taɓa gaya wa yarinyar me ya faru ba, daga ina take ba, bata taɓa gaya mata. To yanzu ta rasa inda za ta sa kanta ita kanta. Me za ta ce? Kar ta shiru kuma daga baya wanda suka aure ta, ka san mutanenmu akwai riƙe sharri. Wallahi sai wani ya zagaya, ya zagaya ya ce kai ka kusan abin da ka aura. Ta ce fa. Ai da kaga ka musulunta ko babanka ya musulunta aka san tarihin musuluntar babanka, wallahi tare sai an ce muku tubabbu. Wata ran sai wani ya kalle ku ya ce ai tubabbu ne. Hakan ka taɓa yin wani laifi kuna yarinya aka kama ka da wata yarinya a zaure. Ko ka taɓa ɗaukar kazan maƙociyarku aka yi maka a tire, sai Allah ya sa ka gyaru ka zama ustaz, ka tsaye da gemun ka ɗage wandonka, ka ɗauki littafin ka na kitabut tauhid kana unguwa. Ce kai yana yaro ya taɓa satar kaza.